Assalamu alaikum jama'a, sunana Nasiru Usamatu, ɗaya daga cikin masu gudanar da shirye-shirye a wannan kamfani mai suna Kuma Hausa TV. A satin da ya gabata mun kawo muku Abu Nazir kashi na 12, wanda hakan shi ya nuna ƙarshen zango na ɗaya ya ƙare. Mun yi iya ƙoƙarinmu domin ganin mun kawo muku zango na biyu, wato season 2, to amma dalilai ya sha kanmu saboda zuwan watan Ramadan. Lokacin da muke saka Abu Nazir ya zo daidai da lokacin da ake zuwa tafsiri ko kuma sallan asham. Ba za mu samu kawo muku zango na biyu ba sai bayan sallah idan Allah ya nuna mana. Amma ba za mu bar ku ba, za mu ci gaba da kawo muku wasu shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka ta Kuma Hausa TV. Kada ku gaji, ku danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna ƙararrawa domin duk abin da muka ɗora ya dinga zuwa gare ku. Mun gode.
A Kuma Hausa TV, ku zo mu je domin ku tsafta shirya don nishaɗin kowa. Kuma
Masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna sharhin fina-finan Kuma Hausa TV. Sharhin fina-finan Kuma Hausa TV shiri ne da zai dinga kawo muku sharhi akan fina-finan da wannan kamfani take shirya mai suna Kuma Hausa TV. A yau shirin namu zai fara ne da babban shirin nan, wato Abu Nazir. Za mu tattauna akan yadda aka gudanar da shi da matsalolin da aka samu da kuma nasarori da aka samu. A yau mun yi babban kamu na daraktan wannan shirin. Na so za ku so ku ga waye. Ku biyo mu cikin shirin, za ku ga yadda hirar namu za ta kasance. Sunana Nasiru Usamatu, ni zan gudanar da shirin. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka dai.
Masha Allah. Da farko masu kallo za su so su ji sunanka da tarihinka a taƙaice, kana da rawan da ka taka a cikin wannan babban shiri mai suna Abu Nazir.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Yunusa Mu'azu. Kuma rawar da na taka a cikin wannan shiri na Abu Nazir, ni ne wanda na bada umarnin wannan shirin.
Masha Allah. To, lokacin da aka kawo maka script na wannan labari da ka karanta, ko in ce aka karanta maka kaji, ya kaji a ranka?
Ai ranar da aka ce an gama rubuta wannan labari na Abu Nazir, producer fim ɗin ya tura min shi ta mail, na duba na karanta. Wallahi da ya tura min wannan labari ko da na fara karanta shi. So ni a ka'ida idan ka tura min script zan karanta shi ne a hankali a hankali saboda na fahimce shi da kyau. So da na fara karanta Abu Nazir, na yi karanta episode 2 ne zuwa 3. Amma tun da na fara karanta shi, wallahi na baka labari, sai da na je ƙarshe sannan na kirawo shi producer a lokacin.
Labari ya yi daɗi kenan.
Labari ya yi daɗi.
To masha Allah.
Gaskiya. Shi ne ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ɗaukan shirin.
Masha Allah. To a yadda kai kake da satar amsa na abin da zai faru gaba, kana tunanin ɗan kallo yana da sauran kallo?
To, ai ɗan kallo bai fara kallo ba ma.
Dirka shi.
Saboda wannan kawai shimfiɗa ne za a ce ko kuma sharar fage.
Yawwa.
To idan mutum ya kalla daga na 1 zuwa na 12 zai gane cewa fa bai fara kallon komai ba. Kawai an masa shimfiɗa ne. Akwai abubuwa sosai wanda nake wa masu kallon mu albishir, in Allah ya yarda bara mu ba su kunya ba akan wannan shiri na Abu Nazir.
Gaskiya ne. To me za ka ce a game da wannan tasha ta Kuma Hausa TV?
Eh to gaskiya wannan tasha ta Kuma Hausa TV gaskiya tana ɗaya daga cikin tashoshi wanda suka yi fice, wanda tun da aka buɗe ta idan ka je kan Kuma Hausa TV ba za ka taɓa ganin abin banza ba. Duk abin da ka gani a cikin wannan tashar, bayan fim ɗin Abu Nazir an ɗan sa fina-finanmu na baya, su za ka ga ba sa fim na banza, ba sa wani abin da za ka zo ka ji kunya ko a ko ina kake za ka kalla tashar Kuma Hausa TV tare da iyalanka.
Abin da na fahimta, Abin da na fahimta wato dai suna sa abubuwan da ya shafanci faɗakarwa.
To gaskiya wannan tasha ta Kuma Hausa TV a ci gaba da kallonta saboda babu abin banza a cikinta.
To masha Allah. To darakta, idan muka koma baya, kamar yadda ka faɗa kai ka bada umarnin shirin nan kuma ka bada labarin an samu abin da ake so. To idan muka duba da yanayin yadda ake ɗaukar shiri, musamman ma a ce fim mai dogon zango, ba ƙaramin aiki ba ne. Shin wasu irin Ƙalubale ko in ce matsaloli ka samu wajen ɗaukar wani aikin, ko in ce wani irin abu ne ko scene ko wani abu wanda ya fi wahalar da kai, ko kuma ƙalubale dai da ka fuskanta akan ɗaukar wannan aikin?
Eh, gaskiya dai wannan shiri na Abu Nazir, tun da muka fara ɗaukan shi, ni dai ban samu wani ƙalubale ba. Kawai dai kamar yadda ka tambaye ni wani scene ne ya bani wahala ko kuma ya fi wahalar da ni a ciki. So gaskiya babu scene ɗin da ya wahalar da ni, kawai dai ka san yanayin aiki. So akwai wasu sinasinan da muka yi su a daji na dare. So wa'annan sinasinan ina son su a raina, kuma na ji daɗin yadda muka ɗauke su, don mun fara ɗaukan su tun da yamma. Mun kai wajen har ƙarfe 4n dare, saboda sinasinan dare ake so a yi su. So muka huta da safe, muka bari da yamma muka fita, har wajen ƙarfe 4 na dare muka kai muna ɗaukan aikin nan. Kuma ana nishaɗi, ana kowa faran faran, haka muka ɗau aikin nan. Kuma ya zo yadda muke kallon sa muke jin daɗi. Gaskiya ni shine fi burge ni. Mun ji daɗin yadda muka ɗauka sinasinan, saboda gaba ɗaya fim ɗin bai ba mu wahala wajen ɗauka ba. Saboda ka san idan kana da dream akan labari, kuma ka karanta shi da kyau ya burge ka, to ka san yadda za ka ɗauke shi da sauransu. So kawai mun je mun ɗau aiki cikin nishaɗi, mun gama shi cikin nishaɗi.
Eh, kuma dai kuma abun ya haɗu da dama ga inkiyan da ake ma ƙaramin su babban su, duk da jajircewa irin naka. To darakta, misali wannan sinasina da kai magana na dare ne, ma'ana wani wasu sinasine ne da ya shafi faɗa ko kuma wani abun tsoro ne ko kuma dai tashin hankali ne, tunda ka ce dare kuma ka ce jeji. To kaga duk wanda ya ji jeji zai so ya san wasu irin sinasine ne haka.
Eh, gaskiya idan ya kalli Abu Nazir zai gane me nake nufi. Saboda sinasine ne na tsoro kuma na tashin hankali. Tunda mutum ne an kidnapping ɗin shi an kai shi daji. So za ga yadda yake faruwa, abin da yake faruwa a can gurin da rana, akwai da safe, akwai da dare. So kuma daren ya fi yawa, saboda kai kanka ka san idan ka ga dare ka san me yake faruwa a dare. So sinasinai ne na tashin hankali.
To zan so masu kallo mu dan nuna musu yadda kuka gudanar da wannan aiki da kuma yadda aka sha wahala a kullun sinasinan, saboda ko da mutum bai gani ba ya ƙara hanzarta ya gani. Masu kallo, kadda a shafa'a, kuna tare da mu ne a wannan tasha mai suna Kuma Hausa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin duk shirye-shiryen da muka ɗora ku dinga arba da su. Yanzu za mu je ga akwatunan ku domin ku kalli yadda aka gudanar da
Hausa TV, ku zo mu je domin ku tsafta shirya don nishaɗin kowa. Kuma Hausa TV tana nishaɗantarwa. Kuma Hausa TV channel ce sanko.
Kai, gaskiya ni ma na ga abubuwan da ka faɗa, sannan kuma mai kallo diyan da ka kalli wannan sinan-sinan ka ga yadda aka ta fama, dole zai tabbatar da abin da ka faɗa. Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
To shin bayan wannan shiri na Abu Nazir, akwai wani shiri da Kuma Hausa TV take so ta ƙara shiryawa zuwa nan gaba ko a yanzu?
Eh, gaskiya akwai shirye-shirye da dama wanda Kuma Hausa TV za ta yi, wanda zai ba mu revealing ba tukunna sai mun kammala da Abu Nazir. Amma akwai shirye-shirye masu faɗakarwa, masu ƙayatarwa daban-daban, har da na barkwanci ma.
To darakta, me za ka ce game da ma'aikatan da kuka yi aiki a wannan fim mai suna Abu Nazir?
Eh, gaskiya dai wannan aiki na Abu Nazir duka ma'aikatan sun ba mu haɗin kai. Saboda kowa ya yi aikinsa tuƙuru. Wani abu da ake kira teamwork. So teamwork aka yi gaskiya a Abu Nazir. Komai za a haɗu ne a yi shi tare, in ma abu bai daidai ba za a haɗu tare a gyara. Gaskiya dai ban samu matsala da crews ɗin Abu Nazir ba.
Gaskiya ne. To idan muka koma kuma, in aka ce crew misali, ko in na ce ma'aikata, kaman shi fim kaman wani part part yana da ɓangare ɓangare.
Gaskiya na da
Akwai ma'aikata na masu fitilu, murya da sauransu. To ina kuma me zaka ce game da masu rubuta labari da tsarawa gami da mai shiryawa? Duk da kai darakta ne, ma'ana producer ka wanda ya rubuta labari kuma, me zaka ce game da su?
Eh, gaskiya wanda ya rubuta wannan labari da kuma tsara shi gaskiya ya yi namijin ƙoƙari. Saboda abu ne wanda babu shi Kai kuma za ka ƙirƙiro shi.
aka kawo.
Za ka tsara shi kaza, ga shi nan fitowa ta farko har fitowa ta ƙarshe kai kaɗai za ka yi shi. To gaskiya sai mai talent. Idan mutum bai da kaifin basira ba lallai ne ya iya Rubuta labari kowane iri ba. So gaskiya na jinjina masa a yadda ya yi ƙoƙari ya rubuta wannan labari kuma ya faɗakar. So gaskiya na jinjina masa sosai
sosai. To, me za ka ce game da shi mashiri kuma na wannan shirin? Saboda kamar yadda na ji kuna faɗa, duk wani abu dai yana samun ƙoƙari ga yanayin mai shiryawa, tunda sai an tattaro, an yi wa da sauransu, an samu haɗin kai kafin abu ya gudana yadda ya kamata. Me za ka ce game da?
Gaskiya mai shirya nan ya yi namijin ƙoƙari sosai, sannan kuma ya ɗan ba mu wahala kaɗan.
To, wani irin ƙoƙari ya yi haka?
Gaskiya ya yi ƙoƙari. In ka duba ka ga yadda yanayin yadda fim ɗin yake, za ga ya yi ƙoƙari wajen samar da location, duk dai wani abu da muke buƙata na props da waye, ya yi ƙoƙari, ya yi namijin ƙoƙari.
An tanadar da su.
Ya tanadar da su. So kuma abin da ake so producer ya zama, duk abin da aka rubuta masa ya tabbatar zai iya tanadar da shi. So shine zai taimaki director wajen da zai yi aikinsa har a zo a kalla a dinga yaba. So idan da bai tanadar da wani abubuwan ba, haka za a zo ka gan shi wajen ya yi flat, bai yi abubuwan da ake buƙata ba, a samu abubuwan da ake buƙata. So ya yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren gaskiya.
To, kamar yadda ka faɗa, duk da dai an ce ba a tone-tone, wani abu ta wani ɓangare ne kuma baka gamsu da shi ba ko baka yaba masa ba?
A na yaba masa ko ta ina, kawai ya ɗan bamu wahala dai kaɗan.
Na'am.
Ya ɗan bamu wahala kaɗan yadda za ga duba ga idan ka kalla ko kana gurin aka yi aiki. So shi producer, ana son producer ya zama koyaushe idan aka yi abu ya zama ana burge shi. So shi wannan producer ya zama kawai shi so yake ai ta burge shi, amma kuma baya nuna appreciate, baya nuna jin daɗin har sai ran da aka zama an gama aiki, sannan shi ne za ka ga ya nuna jin daɗin sa da sauransu.
Eh, na
Ya iya kwantar da hankalinsa wajen yayin da ake aikin, yana ga kamar aikin ba zai ƙare ba.
Ba zai Kare ba, gaskiya ne, na fahimci.
So kawai shine dan wahalan da ya bamu, amma aiki an yi shi successful, ya tanadar da abin da ake buƙata, da kuma aka gama aiki kowa an yi komai lafiya, an gama lafiya. Kuma muna sa ran Allah da za mu ci gaba da aiki.
To darakta, kana ganin saƙo ya isa?
Eh, gaskiya sako ya isa, saboda duk wanda zai kira ka akan Abu Nazir zai gaya maka cewa tun farkon fara kallon fim ɗin, tun daga farko episode na farko zuwa na uku, daga nan mun fara amsa wayoyin mutane na cewa suna gamsuwa da yadda shirye-shiryen Abu Nazir ya zo, yadda kuma yake tafiya. Sannan kuma gaskiya idan mutum ya kalla zai gane cewa duk abin da ake so a isar ya isa. Da farko shi wato shi Abu Nazir ɗin, ai ba mutumin kirki ba ne. Amma kuma idan kana kallon fim ɗin, za ka dinga ji a ranka kawai wannan mutumin kirki ne. Mata ce ta banza. So mun yi ƙoƙari wajen juya wa mutane tunani a wannan gurin, har daga ƙarshe aka gano abin da yake a ɓoye. So gaskiya dai labarin nan ya fahimtar da mutane, saƙo ya isa duk inda muke so ya isa, sannan kuma za mu ci gaba da isar da saƙo insha Allah.
Masha Allah. To darakta, wani saƙo kake da shi ga masu kallo nan gaba da kuma yanzu?
Eh, saƙo na zuwa ga 'yan kallo shine, kamar yadda muke gaya musu a baya, ba su ci gaba da kallon tashar Kumo Hausa TV, sannan kuma su ci gaba da kallon Abu Nazir da sauran shirye-shiryenmu da ke kan wannan tasha. Insha Allah ba za mu ba su kunya ba, sannan za su ji daɗin shirye-shiryenmu masu zuwa nan gaba insha Allah.
To masha Allah. Darakta, da fatan nan gaba idan mun neme ka za ka samu ka ba mu lokacin ka mu zo mu tattauna da kai kamar yadda muka yi.
Insha Allah, da gudu ma.
To mun gode sosai duka.
Thank you.
To masu kallo, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri inda muka tattauna da babban darakto na wannan shiri mai suna Abu Nazir, wato Yunusa Ma'azu. Kun dai ji kirin gwagwarmaya da fama da aka sha wajen shirya wannan shiri da kuma kirin nasarorin da aka samu. Ku bibiyo mu a wani sati idan Allah ya kai mu domin ganin da wa za mu ƙara kawo muku. Sunana Nasiru Usamatu, sai wani lokaci.
Kai ba jini na matuƙar kana sanye da rigar talauci. Ai yaro, matuƙar kana sanye da rigar talauci, matuƙar kana matsiyaci, to ba za ni baka auren 'yata ba. 'Yata sai mai COVID-19.
Ina kallon gara ki bi zaɓin da mahaifinki ya miki, saboda shi ne fi alkhairi a wurinki.
Yes! Ka tabbata ni ma na ji alert.
Abuman, Abuman, Abuman.
Na ji alert.
Dan wahala kenan.
Na ji alert.
A man dare kake ko alhaji dare, to yayin ka ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yana nufin kenan ni yanzu dodorino za a mu?
Ai ba sai ka ƙirgo su ba. Yaro, Allah ya albarka. Allah ya ji kan kakanni. Eh, a zauna a ci gaba da hira. Eh, a ci gaba da hira.
Wayo Allah, ₦20,000 ne. Wayo Allah na. Ga taliya, zalof, indoyi ya indoyi.
Mutunci bai ci aka ba, baba.
Yaro.
Bai kamata a ce ka
Ni za ka gwada, ni za ka gwada maganar mutunci? Kaga, je ka.
Naji Alert zai dinga zuwa muku duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Abuman TV domin da zarar mun ɗora ya iso gare ku.